Masu kallonmu da sauraron mu, barka ku da warhaka da yau da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani, muna tattauna da 'yan ƙasa bisa kan abin da ya shafi cikon shekara ɗaya na wannan majalisar ta ceton ƙasa ta CNSP. A yau muna tare da ɗaya daga cikin su, cewa da Alhaji Abu. Alhaji Abu, ga wannan gwamnatin ta shugaba Tchiani ta shekara ɗaya, matsayin ka na ɗan ƙasa kuma wanda yake nazari bisa kan tahiyar ƙasa, me ka hankalto cikin wannan shekara ɗaya da aka yi?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To lalle sai mu ce mu ma Allah godiya da Allah ya kawo mu har yau wannan soza da sun karɓi wannan mulki sun shekara guda bisa wannan tahiya. Akwai ababe da dama wanda dai mun ka hankalto. Tunda ka sai ita ta duniya ko kuma tahiyar jagoranci, duk yanda ka zo ka iske abu, za ka iske shi da wasu luguri daban-daban, kai ma sai ka aje hankali ka ga ina kamata ka bullo mu wansu. Ababe da dama da mun ka gani ciki, sai mu ce har yanzu dai sai an ƙara hankuri. Don domin kamar yadda mutane muke ji suna gayi ko kuma suna ba da ra'ayukansu, wani bi ana sa gaugawa. Amma mu a namu gani, ko ni zan cewa a nawa gani, wannan mutane da sun karɓi wannan mulki akwai ƙoƙari na farko wanda sun kai, wanda duk 'yan ƙasa sun shaida. Saboda yau rabuwa da wa'annan mutane wa'anda ke nan ga danne mu cikin tahiya kala-kala, wani abu ne wanda in ba soji ba, abu ne wanda ɗan siyasa ba zai iya yin shi ba. To nan sai mu ce za mu yi Allah godiya, kuma za mu musu godiya, za mu roƙi Allah shi ƙara tsare su, shi ƙara ba su ƙarfin gwiwa, kuma 'yan ƙasa su ƙara ba su haɗin kai. Duk matsalolin da 'yan ƙasa suka gani wanda suke ganin kamar tawayana suke, ka gane ko, sai mu ce ma 'yan ƙasa su ƙara hankuri. Amma muna son su kan kansu za su yi wani hange, saboda yau akwai abin da mun ka hango shi. Yau in kana son mai biyar ka shi ƙara baka yarda, to kai ma ka ɗauki hanyoyi yanda za ka ƙara yin adalci cikin ayyukan da ka kai, da masu kama ma da kai da agaba duka, a ɗauki matakai na yi ma talaka adalci cikin fanni kala-kala. Don domin abin da sa nake maka magana akan haka, in ka diba ka gani kamar shekaru da sun ka huce, ana cikin wani tsari wanda in ka diba ka gani kamar gaskiya ma ba ta aiki, ko akwai ta a bace mawuyaci abu a ba mai ita ita. Muna fata Allah ya sa su komo ta wannan ɓangare na gyaran kurakurai. Na ɗai, su tu wajen shari'a. Na biyu, waye matalakawa kai su san ina za a kuma ina aka nuhi. Paske in mutum hankalin shi bai waye ba ko kuma ba a sanar da shi ba ga inda za a. Example zan ɗauka, in ka diba ka ga yanzu ana sawa émission kala-kala cikin télé, ka gane ko, ana tunatar da harkokin al'adu, ko ana sa wasu filmkin ne gare ni sai in ce dan na banza na ole a ci gaba da irin wa'ana ababe. Lokaci ya to wanda ya kamata su tu yanzu kamar fannin shari'a a ci gaba da waye ma mutane kai su san menene shari'a, menene haki. A ci gaba da waye mutane kai su san cewa ina na ya kamata talaka shi kama ma ma'ikanci, shi ko ma'ikanci ga inda ya kamata shi kama ma talaka ne. Kina in ka ga ai haka, haki ya zo kusa da kusa. Ni ga nau tunani nan na nika ganin wannan waje akwai sawa aiki. To tana kuma wani sai shiga kamar ai gauga, amma shekara guda gaskiya lokaci yayi wanda talaka ya kamata shi ma shi ƙara sanin cewa hakin shi shina nan, kuma hakin wa'anda ka jagoranci shi ga inda suke. Ni a nau tunani.
Da shike an riga an shekara guda, yanzu menene kuke fata gaba, abubuwan da kuke ganin in ma kurakurai ne da abubuwan da ya kamata a gyara, a ƙara, a san cewa ƙasa ga ta ceto?
To gaskiya kamar maganar da ni baya ce, in ka diba ka gani yau ni ce mutane su rage gauga. Su soza suna ganin akwai ababen da gare su kamar tawayana suke. Kamar example zan ɗauka ma, in ka diba kaga mutane sun damu da hayya ta Benin a buɗa ta. Kuma kwanan baya kaji yadda shugabanni sun ka ce suna gudu a buɗa ta, wani ta'addanci shi saka kai kamar abin da aka yi Burkina. Ka gani, in ka diba ka gani nan ɓangare sai an ƙara ci matalaka su yi hankuri, domin in an ka ɗauki matakai wanda al'amari zai towa cikin natsuwa, za a samu ci gaba. Wannan so za abin da kaga sun ake ganin kamar suna jan ne cikin wasu ababe, abin da suka hange na matsalolin da ka iya gilmuwa yan kai gauga shi na mu na wannan waje, sai dai mu ce matalakawa su ƙara dauriya, su ƙara hankuri. Su ko magabata cikin tunaninsu su zan tunani da aikin wa'ansu da a ƙasa gare su, don su ba su ra'ayin ƙaƙana talaka zai ƙara hitowa da cikin ƙangi. Ni a nan tunani.
A ƙarshen tattaunawa mu, talakawa wani haɗin kai kamata su ƙara ba su a duba da iri yadda suke addu'o'i da sauransu, menene kake gani ya kamata su ƙara ba wannan gwamnatin domin a samu tsayuwa da can?
To babu abin da ya kamata a ƙara ba su kamar addu'a. Addu'a ba ta malami ta ba, ba ta wanda ba malami ta, ta kowa ta. Saboda cikin bayan Allah, bakin da Allah karɓa addu'a ta, Allahu a'lam. Kowa ɗan ƙasa in ka yi sallah ka ƙara roƙa ma ƙasa zaman lahiya, kuma ka roƙa ma ƙasa nasara.
Kuma wannan magabata, duk abin da muke gani suke yi kamar ga namu tunani wanda ba ni daidai ba, abin da muke so ga talaka duka wannan a mai sai gehe, a ci gaba da addu'a. In Allah ya sa an ka ƙara samu wanda aka so, to kaga sai a ƙara waiwayo su ko wasu matsaloli da suka dibin talaka. Addu'a dai ita ta babban makami, ita ce ya kamata a sa gaba. Dan in addu'a ta yawanta, su kan kansu magabata Allah zai ƙara ba su natsuwar da za su koma su ce kai, talakan gana da haki, talakan ga ya kamata mu waye mai kai. Shari'a ma da aka yau zan ɗauka example, zan ɗauka ma cikin tsarin shari'a akwai kurakurai da dama. Mutum yau saboda jahilci da rashin sanin ka'ida sai shi tauka kuskuren da bai dibin laihi na. To mu muna son wannan waje a ƙara waye mutane kanu bisa hakkin talaka. Gwamnati hakkin tana ta waye ma talakanta kai da haki, wani hakkin ka kaza na, ga waɗanda haki tsaya ole a tsaya ana ta wasu ababe wanda su ba na waye mutane kai ba, kuma su har ba na ci gaba, sun zan kamar na biɗa. Wannan shine ƙarin bayani.
Masu kallon da sauraron mu na muka zo takaitacciyar tattauna da muka saba, sai a bidiyo na gaba idan mai girma ɗaukaka yarda mu zama lahiya.